Salam, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna saurara mu on Qibla FM. Another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Wannan shiri muna to duniyar mu muka muku da latest development da kuma happenings cikin ƙasar mu United States. Wani mutumi ne da ya fito Ghana ya commit wani crime. Bayan ya ci karo da dokan kasan, ya commit wannan crime, ya karɓi kudade, sai ya gudu ya koma Ghana. Zamanin shi an manta da shi kenan. To yanzu an ji an kamo shi daga Ghana, an kawo shi back to America. Yana face wani difficult situation zunna. Sannan kuma cikin situation da yake cikin akwai education, eh, akwai darasi cikin wannan situation. Ga mu ji abin da ya same shi da abin da yi yanzu nan Qibla FM. Break it. Awesome. Suna na Fuad Umar again, na ce muku welcome to Qibla FM. Kamar da muka gaya muku, wani mutumi ne da yake ya fito Ghana, cikin ƙasar mu United States yake, yana wato aiki cikin wani jihar da ake kira wato Ohio. Wannan Columbus kenan, Columbus, Ohio, wurin yake yana aiki. To abin da ya kawo shi America kenan, zai samu better life. Amma ji 'yan sanda wai bayan ya zo wannan ƙasa, to shi ya hada baki tsakanin shi da wasu mutane da suka laɓe bayan computers, suna buɗe profiles kan dating website, kan website da yake mata cikin ƙasar mu USA suna zuwa su yi tallan kansu, suna neman maza wanda za su aure su, ko dai maza in general wanda za su zama da su. To wa'anga mutane sai su je su buɗe su kuma accountinsu mazan, sai su kuma su yi tallan kansu, suna nema mace ƙwarai wanda za su yi zama da su. To she su duba wanda yake profilinta ya nuna kamar tana da kuɗi, she su buɗe tattaunawa tsakaninsu, su kawo zancen soyayya. Bayan sun samu hankalinsu, sai su zo musu da batun kuɗi. Yan sanda suka ce Samuel Antwi wai shi ya hada baki da irin wa'annan mutane, yanda suka gane kamar da hannun shi ciki. Wai wannan matan nan da aka karɓi kudadinsu, sai shi ya zo yana ƙoƙari ya direct kuɗin na ya bi cikin accountin shi. Daga nan suka ce 'yan sandan wai bayan ya cire kuɗin cikin account, sai ya ba wa'ancan kowa rabon shi wanda suka yi wannan aikin nan. Wai role da shi ya play kenan. Nan suka je suka kama shi year 2018. Bayan sun kama shi, ana cikin case ɗin, sai ya gudu ya koma Ghana. Da ya gudu ya koma Ghana, samanin shi an manta da shi kenan, babu wani matsala kuma. Ma bai san kamar yan garin suna cikin bincike su gane inda ya je ɓoye ba. To cikin dabarun su sai suka samu information kamar yana cikin Ghana da wani unguwan da yake ya ji ya laɓe wurin nan yana cin wannan kuɗaɗen nan. To sai suka hada baki da kuma authorities da ke Ghana, suka tafi Ghana, suka je suka kamo shi, suka kawo shi back to the United States. Yanzu nan da muke magana yana cikin USA, yana cikin ruwan zafi. Suka ce wai ya yadda. July 2021 suka je suka kamo shi daga Ghana. Muka duba lokacin kuma ana cikin tsakiyar annoba, amma duk da wannan ba su manta da shi ba, idanunsu na kan shi. Shaida suka je suka kamo shi. Yanzu sun kawo shi kuwa yana nan tun July 2021. To yau 2 days ago ya tafi ya gama 'yan sandan ya daga hannun shi, ya yi laifi, ya accept plea deal. Shi sa ji 'yan sandan suka ce, su kuma prosecutors suka ce wasu bari suna son judge ya bashi between wato 20 to 30 months, wato watanni kusa 30 a kulle shi cikin sarkan nan. Da wannan abin da ya same shi, so da yawa mutanen da ke Africa, muka duba 2 weeks ago an kama wasu mutane guda guda tara da suka zauna daga Nigeria suka yi wannan yaudara. To yan sandan suka ce wai ya kamata mutum ka yi alert, ka yi careful, kaka zauna cikin America wasu su ɓoye bayan computers daga Africa Su jawo ka su saka ka cikin wani aiki wanda yake kai an san ka, kai an san komi da kominka, takardunka na an san an ya trace shi, su kawo maka wani anyan da yake illegal, ana turo maka kudade, kai kuma kana cirewa kana ba su rabo ta gefe. In kana yin wannan abin, ya kawo maka headache. So da yawa suke kawo wannan shawarar na su ba 'yan wayansu da ke Turai, domin da aka soma batun NNN fraud da an sake ababa da dama. Mu doke shi daga Nigeria, da aka yi ranking aka sa Nigeria on top of the list, aka sa ma gwamnatin Nigeria pressure kamar su yi ƙoƙari su magance wannan abin nan. To da aka kawo wannan abin nan, shaka fara require Western Union su kuma su sake yanda suke transaction. Shi suka fara move kudade na cikin bank account. Fata ne duk wanda za ka zo ka cire kuɗin nan a gane wake da accountin nan. To she abin ya yi wuya. Yanzu wasu mutane da daman da suke ɓoye bayan computers nan ba su iya su je suna buɗe irin wannan accountin nan. Wani na nan an san shi kamar shi wato irin wannan aiki yake yi, shi yasa banks ma ba su buɗe mishi account. Shi yasa sauƙi domin kare wato wa'annan Turawa, mafi yawancin victims nan Turawan da suke yaudaran su cikin America da Europe da kuma Canada da wasu wurare, domin kar su gane kamar yaudara ne, she su bi da kuɗi na wani anyan da yake mai shi bai tunani kamar kila fraud ne. Daga nan wanda ya karɓi kuɗin, she shi kuma cire nashi ya ba waɗanda suka yi wannan yaudaran nan su kuma nasu rabo. Wannan mutum kana nan ka yi very careful, kana sana'anka, ka yi aikinka, kaka yadda wani dan wanka daga Africa ya kawo maka wani bad idea, ya ce maka ya samu wani anya na sha'anin kuɗin da zai kawo maka wato matsala. Ka stay alert. Wannan ya samu shi wannan Mr. Entry, amma bai gwada kaman shi zai zama na ƙarshe ba. Duk da kake, mun zo da wannan short episode na me ke faruwa duniya domin ya zama muna wake up call, ka gane kaman jiya in mutum kai wani abu ka gudu ka je Najeriya, ka gudu ka je Ghana, ka gudu ka je Africa, ka laɓe wurin nan. Yanzu sun sake abin, ka gudu ka tafi wurin, ko da kai kana samani sun manta da kai, ba su manta da kai ba. Rana ɗaya she su zo su kikimo ka, su dogo ka, su kawo ka back to America koko inda ka commit wannan crime. Isa best way out, mutum ka yi safe, ka yi law abiding, kaka je kan wannan website na kana yaudarar mutane. Believe me, in aka kamo ka ya bata maka shaninka duka. Website mu na Cable FM shi ne www.cablefm.com. Until the next update, na ce muku salam.